وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa malamai da ɗalibai da ‘yan uwa mata, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka a wannan gari na Gombe, a masallacin Miyetti Allah, don tattaunawa akan wata mas'ala da take da alaƙa da rayuwarmu ta yau da kullum. Addinin Musulunci addini ne wanda yake ya zo don ya samo wa mutane mafita game da matsalolin rayuwarsu da kuma addininsu. Ma'ana, a nan duniya Musulunci bai ƙyale mutane kawai su rayu yadda suke so ba. Kamar yadda wajen alaƙarsu da Allah Subhanahu wa Ta'ala, addinin Musulunci ya tsara abubuwan da za su kusantar da mutane ɗin zuwa ga Allah a bisa tsarin yadda Allah yake so. Don haka Allah ya ta aiko annabawa waɗanda suka zo da abu mafi muhimmanci, shine tauhidi. Suna bayyana wa mutane yadda za a ɗayanta Allah, a bauta masa shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Sannan baya ga haka kuma suna koya wa mutane mu'amaloli na rayuwa waɗanda za su bayu zuwa ga kyautata rayuwarsu a nan duniya da kuma samun tsira idan an yi tashin alkiyama. Allah ka samu cikin masu tsira. Don haka shi addinin Musulunci ya sha bamban da wasu addinai. Alal misali, idan muka ɗauki addinin Kirista, a yadda suke rayuwa shine idan mutum ya fita daga coci, wato majami'a inda ake ibadar Kiristanci ɗin, duk abin da zai yi baya buƙatan shiriya daga wannan addinin. Zai tsara ne kawai yadda ran shi yake so. A sa'ad da zai je coci ne kaɗai yake yin abin da addinin ya ce. Don haka za ku ga misali mata Kiristoci idan za su tafi coci, sukan rufe kansu, saboda an hana shiga coci da kai a buɗe. Amma idan sun fito, to ba za su sake rufe kansu ba kuma sai Allah ya kai mu Lahadi. Haka ba sa shan giya a coci, saboda an hana shan abin maye a cikin coci. Amma idan sun fito za su sha duk abin da suke so. Musulunci ba addini ne kawai da ya taƙaitu a masallatai ko wuraren ibada ko karantarwa ba. Shi ne aka samu wani ya tambayi sahabi Abu Dharr al-Ghifari ko Salman al-Farisi cewa wannan mutumin naku, wato Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, na ji an ce yana koyar da ku komai. Ya ce ƙwarai kuwa, babu wani tsuntsu da ke tashi ko yake sauka sai da ya zama Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana karatu a kan shi. Sannan har karatu akan yadda za a yi tsuguno a banɗaki sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya karantar da sahabbansa. Wannan yana nuni zuwa ga kasancewar addinin Musulunci addini ne wanda yake shamil, ya game komai da kowa. Babu wata ƙadiyya ko wani abu da mutum zai yi a duniyan nan wanda za a ce babu ruwan addini da shi, ya je ya yi abin yadda ya ga dama kawai. Babu. Ko menene zai yi, lalle addinin Musulunci yana da ta cewa akan yaya zai gudanar da abu. Ya rage kawai a samu malamai da suka san abin su mushi bayani. Allah ya samu dace. A wannan zamani da muke rayuwa, an wayi gari muna da wani sabon abu da ya shigo cikin al'adun rayuwarmu wanda ba zai iya yiwuwa a yanzu a ce mun tsiraitu daga rayuwa tare da wannan abin ba. Shine wannan waya ta hannu, salula. Wayar hannu da muke aiki da ita ta riga ta zama wani ɓangare na al'adar rayuwarmu. Ku duba ku gani, ya 'yan uwa masu albarka, yadda ba ma iya rabuwa da wayoyin da muke amfani da su, sawa'un a makaranta ne, ko a gida, ko a ɗakin dafa abinci, ko a ɗakin bacci, Ko wuraren tarurrukan biki, ko taron gaisuwar jana'iza, ko a kasuwa, ina ne kike tunanin in za ki je cewa wannan wurin bai dace ki je da wayarki ba? Yaya kike ji idan kika neme ta kika rasa? Ya kike ji idan babu caji na batir, ko baki da caji na kuɗin buga waya, ko baki da caji na datar shiga yanar gizo? Za ki ji kin shiga cikin damuwa saboda muhimmancin wannan waya a rayuwarki. Ta wayi gari ta zama kamar muhimmancin abinci ko abin sha ko numfashi ko sutura wanda ɗan adam bai iya rayuwa ba tare da su. To idan aka samu wani abu ya shigo cikin rayuwa haka, bai yiwuwa kawai a ce wato a daina amfani da shi, sai dai a yi regulating, a tsara yadda za a amfana da shi don ya zama ya dace da ƙa'idar shari'a kuma ya dace da ƙa'idar mutunci na al'adu da rayuwarmu. Da haka a cikin wannan zama mai albarka ina so ne in mana tsokaci dangane da salula da yadda take da tasiri wajen ruguza tarbiyya ta ainihin musamman a matasa. Zan so ne magana akan ɓangare wanda ya fi jawo matsala ɗin, ba wai duka ɓangarorin wayar hannun ba. Ɓangare da ke da alaƙa da abin da ake ce ma social media, wato kafafen zamani na sada zumunta, kafafen sada zumunta na zamani. Waɗannan su ne kafafen da kusan kowa yana amfani da su a jikin wayarsa, kuma su ne suke da ta'asiri wanda muna iya ganin shi a ko'ina dangane da rayuwa da addinin matasa musamman. Za mu yi ƙoƙari mu yi define, mu bayyana me ake nufi da kafafen sadarwar zamani na wayar hannu, da kuma bayani akan wasu wato ƙididdiga da masu bincike suka aiwatar game da ita wayar hannu ɗin da social media ɗin, wanda wannan ƙididdiga za ta bayyana mana haɗarin da muke ciki. Sai kuma mu yi ƙoƙarin mu ga menene alfanu da kuma rashin alfanun kasancewarki musamman 'ya mace a ce kina mu'amalantar kafafen sadarwa na zamani, da kuma ina mafita wadda a kanta za mu kwana insha Allah. Abu na farko, idan aka ce social media ko social network, abin da ake nufi a taƙaice shine a bisa al'adar rayuwar mutane da ɗabi'arsu, mutane wasu halittu ne waɗanda ake ce ma ainihin wato social being, wato alhaiwanul alif. Ɗan adam bai iya rayuwa shi kaɗai, sai ya rayu a cikin al'umma. Allah bai yi shi kaman dabbobin dawa waɗanda ke iya rayuwa su kaɗai a cikin ramukansu ko a cikin sheƙarsu ko wani wuri da suka ɗauka a matsayin gida ba. A daji, sawa'un buɗaɗɗe ne ko killatacce, za ka yi samun dabbobi da dama waɗanda ba sa hulɗa hatta da dabbobi jinsinsu. Za su rayu shekara da shekaru ba sa buƙata zuwa ga sai sun kusanci wani dabba irinsu. Amma ɗan adam Allah bai yi shi bisa wannan tsarin ba. Allah ya yi shi dole ya zama a cikin mutane. Kaddara yanzu a ce a ɗauke ki daga cikin al'ummar nan ta garin Gombe, a sa ki a wani daji, kulle ki a cikin wani ɗaki da ranki, shi ba kabari ba, balantana ce mutum ya riga ya mutu. Amma a ce ɗaki ne wanda babu kowa sai ke kaɗai. Ko da a ce akwai dukkanin kayayyakin more rayuwa, yaya kike tsammanin rayuwa za ta kasance? Ba ta miki daɗi ba. Babu 'ya'yanki, babu iyalanki, babu ƙawaye, babu kowa, babu komai. Allah ya yi su dole su zama suna da alaƙa da juna su halittu ta hanyar zamantakewa da auratayya da maƙwabtaka da zaman gari ko anguwa da makamantansu. To a da a gargajiyance mutane suna da majalisai na zama inda suke zama don tattauna zantukan yau da kullum. Wanda tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam akwai irin wannan majalisun. Shi sa ya tabbata a cikin hadithin da Imam Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yake cewa: "Iyyakum wal julus ala turuqat."
Na ja kunnanku daga zama a bakin hanya. Irin dai wannan zama da ake yi nan kusa da wani mai balangu ko kusa da mai shayi ko gindin wani mangwaro ko ƙofar wani gareji ko majalisar wani Alhaji ko wani attajiri. Za a taru a yi ta fira tun daga la'asar har magariba, wani lokaci har zuwa 30 dare. Tun zamanin sahabbai suna irin wannan zama. Sai manzo Allah ya ce musu wannan zama ba shi da alfanu, su daina. Duk da haka suka nemi cewa ya ba su mafita, dan ba wai zaman kawai suke a wajen ba, akwai wanda suke da sana'o'i a wajen ko harkokin rayuwarsu. Shine sai ya ce ku kiyaye haƙƙin hanya. Suka tambaye shi me haƙƙin hanya? Ya ce to shine ku dinga mai da sallama idan an yi muku, kar ku cutar da kowa da kallo ko magana ta banza, ku dinga ɗauke datti ko ƙazantar da ke cikin hanya, da abubuwan da ya ambata waɗanda ba waɗannan ba a cikin wato haƙoƙin hanya. Shahidi shine tun zamanin farkon musulunci akwai ɗabi'a ta zaman majalisa. Wannan ga mazaje ke. Haka ga 'yan uwa mata, su ma a cikin gidajensu suna da majalisu na zaman fira. Idan aka zauna irin waɗannan majalis ɗin kuma, a bisa al'ada akan ɗauko duk zancen da kawai ya zo ne. Ba zama ne na taro formal, wato wanda za a ce akwai ajanda daga buɗe taro da addu'a sai kaza sai kaza har tashi. A idan aka zauna kawai duk taɗin da ya taso shi za a yi. Kin tuna bikin wance, irin anko ɗin da aka yi? Daga nan za a fara taɗin. Ana cikin wannan taɗin kuma wataƙila a tsallaka kan wani abu, a tsallaka can, a yi musu, a yi gaddama, a yi gulma, a yi ƙarya, a yi raha da sauransu. Wannan irin firarrakin da ake su ne a yanzu sai aka ɗauke su daga dandamali na gargajiya, sai a koma da su dandamali na lantarki akan wayoyin hannu. Da haka za ka tarar duk wata ƙungiya ko wata majalisa da ka san akwai ta a gargajiyance, za ka tarar akwai irinta akan wani dandamali na wato yanar gizo ko fasahar intanet. Ma'ana, an akwai dandamali na dattawa, to can ma akwai. Idan akwai na ustazai, za ka ga akwai shi akan Facebook ko Twitter. Idan akwai dandamali na masu zama don yin musun ƙwallo, ball, nan ma za ka ga akwai. Wurin da idan aka zauna kamar a wajen mata, to wuri ne da za a kawo tallan kayayyakin siyarwa, kamar da ake a gidan biki ko gidan mutuwa ko a makarantun islamiyya ko wuraren tafsiri. Za ga akwai wata mai kawo kayayyaki, gwanjo ko kayan miya ko wani abu makamancin haka ko. Za ka ga a kan dandamalin tashar intanet ma za ka ga mata suna sai da irin wannan kayayyaki, kuma suna haɗa majalisar da za su dinga tallata wa mata 'yan uwansu. Da haka duka an cire majalisai ne na zaman gargajiya, an koma da su kan na'urorin hannu. Sai ya zama yanzu mutum baya buƙatar sai ya fito daga gidan shi ya je majalisar ya zauna, baya buƙatar sai an taru sannan za a fara tattaunawa. Daga cikin ɗakin ki, a comfort na bedroom ɗinki, za ki iya tattaunawa da mutane akan wata matsala da ta haɗa ku ko wani interest da ya haɗa tunaninku a duka faɗin duniya. Wannan babu shakka ana kallon shi a matsayin ci gaba ne na ilimi na technology, wanda yana da gaske abubuwan mamaki na wannan zamanin da Allah cikin hikimarsa bai gushe ba yana nuna wa mutane ayoyi game da kansu. Don haka idan muka ce social media ko social network, muna nufin hanyoyin yaɗa bayanai na zamani waɗanda suke da alaƙa da dandamali ko wuraren fira ko wuraren tattaunawa, ba wai ita dukkanin tukullumar intanet ɗin ba, wanda akan yi su ne don musayar bayanai da tattaunawa da musayar hotuna ko musayar wato abin nan video clips, wato na hotuna masu motsi da kuma makamantansu. A da, kamar shekaru 30 baya da suka wuce, na'urar talabijin ita ce ta zama na'ura ɗaya tamkar dubu wadda kowa ke zama ya kalli me ke faruwa a cikin duniya ta hanyar. Amma yanzu talabijin ma ya riga ya zama ƙauyenci.
Galibin mutane yanzu ba sa kallon talabijin saboda gayi nan a cikin jakarsu ko a hannunsu. Kuma su waɗannan na'urori abin da suke yi ma na siddabaru ya wuce wanda talabijin yake. Dan talabijin sai dai kai ka ga hoton kawai, amma yanzu kai ma za a iya ganin hoton ka kai da kake kallo. Talabijin sai dai ka ga labaran kawai, amma yanzu kai ma ko ke ma 'yar jarida ce, za ki iya aikawa da naki saƙonnin da naki labaran. A da sai dai ka ga ra'ayoyin wasu kawai, amma a yanzu kai ma kana da 'yancin yaɗa naka ra'ayi. Kun ga siddabarin da ke kan wayar hannu ya ɗara na talabijin ba ɗan ƙanƙani. Tun wajejen 1997, kamar shekaru 20 da suka shuɗe, aka fara samun yaɗuwar wato fasaha ta tattara mutane akan wani dandamali don su tattauna, wanda a wancan lokacin ya kasance kawai na tsirarin mutane ko wani kamfani da ake ce mashi Six Degree, wanda a 1999 ya fara aiwatar da ayyukansa na sadarwa akan yanar gizo, wanda shine ya birkice zuwa tashar Yahoo ko abin da aka sani da suna SMSN, MSN. Amma a wannan zamanin da muke rayuwa, sakamakon yawaitar wayar hannu wadda aka fi sani da suna smartphone, alhatifu zaki, wato wayar hannu mai basira, wayar hannu take da ƙwaƙwalwa kamar ta ɗan adam, wayar hannu mai hikima, ita ake ce ma alhatif azzaki ko kuma a turancin Ingilishi smartphone. Da yaɗuwarta sai wannan fasaha ta zama tana hannun kowa. Smartphone shine wayar hannu wadda aikin da take yi ya ɗara aikin amsar waya da bugawa. Zaka tana da ƙwaƙwalwa ta aje bayanai, sawa'un waɗannan bayanan na rubutu ne ko hotuna, hotunan wanda suke tabbatattu ko masu motsi. Sannan tana iya aje kuma muhimman bayanai waɗanda suke na littattafai ko masu yawan shafuka. Sannan tana da ainihin abin ɗaukan hoto, wato kyamara kenan, wanda za a yi ɗaukan hotuna da kuma aika su duk inda ake so su. Tana da watan fasaha ta shiga yanar gizo da sarrafa bayanai ko nemo su ko aika su. Sannan tana da fasaha ta wato rikodin na murya ko na bidiyo mai motsi. Wannan suna daga cikin basic abubuwa da zaran waya ta same su, to ana iya kiranta da suna smartphone. Ta wuce gama garin waya. Da haka za ka ta ɗauke da rediyo ne da TV da jarida da account ɗin bankinka da komai naka da kake rayuwa da shi yana ciki a cikin wannan na'ura. Irin wannan waya a yanzu ta yawaita a hannun mutane sakamakon zuwan fasahohi daban-daban wanda suka yaɗa ta. Kamfanonin fasaha da suka yaɗa wannan waya a hannun mutane wanda suke kan gaba, akwai kamfanin Apple masu yin wayar da ake kusa da suna iPhone da iPad da makamantansu. Akwai kamfanonin Motorola na ƙasar Amurka. Akwai kamfanonin 'yan China da suke yin wayoyin Android masu ɗauke da fasahar Android. Akwai kamfanonin Samsung wanda suke ɗauke da fasahar Samsung ta ainihin Windows ko iOS ko makamantansu. Waɗannan duka nau'o'in na'urori ne waɗanda na san mafi yawan 'yan uwa sun san su kuma suna riƙe da su a hannunsu a yanzu da nake magana. iPhone, BlackBerry, Android, Samsung, Tecno, wane ne, Asus, ga sunan bila adadi. A da suna da tsada a kasuwanni ta yadda ba kowa ke iya mallakar su ba. Amma kusan shekaru 10 da suka gabata, kamfanonin China da Taiwan da makamantansu na kamfanonin ƙasashen Asiya mai nisa suka yi breaking monopoly na iPhone da Samsung, wato suka karya ƙashin bayan jari hujja da waɗannan kamfanoni suke yi, suka watso su ƙasashen duniya, Suka sauƙaƙa farashinsu har ya zama kowa na iya mallaka. Kuma kowa idan ya mallaka yana iya sarrafa ta yadda yake so. Tana da abin da ake ce ma user friendly. Tana da sauƙin sarrafawa. Duk wanda ya siya baya buƙatar sai ya je makaranta ya koya. Baya buƙatar sai ya saka lana irin yadda ake koyan mota. Yanzu aka ga wata hajiya sai a sai mata mota, sai a shekara 3 tana yawo da lana, ta kasa iya mota. Amma duk waya hannun da aka siyo miki yanzu, kwana 3 yayi yawa, za ki fahimci duk sirrinta. Ba ma ke ba, 'ya'yanki ma ƙanana 'yan firamare da ƙaramar sakandare za su dinga sarrafa ta kamar wasu iblisai. Da haka wannan user friendly din ya ba ta damar kowa na iya mu'amalantar ta. Ina jin banda iyayenmu dattawa da suke zaune a nan da nake ganin su, kusan kowa da ke kallo na a nan kai tsaye ta iya amfani da waya. Amma ina jin ba kowa ta iya tuka mota a cikin ku ba ko? Ko da tana da arzikin mota, ko 'ya'yanta sun sai mata, ko mai gidanta, ko tana da buƙatar mota, ba kowa ta iya mota. Tare da cewa mota ta riga waya hannu shigowa garin Gombe da shekaru da yawa. Ba haka ba ne? To wannan user friendly din, sauƙin mu'amala, ya ba kowa dama yana iya. Da jahili, da malami, da wanda yake turanci, da wanda bai iya ba, da wanda ya makarantar boko, da wanda bai yi ba, da wanda yake da shekaru da yawa, da mai ƙananan shekaru, da wanda yake da buƙata, da wanda ma bai da buƙata. Wato wanda akwai abin da zai da waya buƙatar rayuwarsa, kuma wanda ma bai da buƙata. Wannan sai ya haifar da yawaitar a ainihin wato a wayoyin hannu a hannun mutane. Domin kalli ɓangaren tarbiyya da muka ce, buƙatuwa zuwa ga tarbiyya abu ne da babu wanda zai musun shi a cikin al'umma. Hasali ma tarbiyya ita ce wato amaliyatu sina'atil insan, inda za a taƙaita ta a cikin kalmomi mafiya ƙaranci sai a ce shine aikin ƙera mutum. Domin ɗan adam idan an haife shi, ana haifan shi ne empty headed, kamar da Allah yake cewa: "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an." Allah ya fitar da ku daga cikin iyayenku mata ba ku san komai ba. Yau da gobe za ta koya maka sanin abubuwa, tun daga kan gane ita kanta mahaifiyar, wace ce mahaifiyar jinjiri. Yau da gobe ke fahimtar ta, ina ne garinsu, wani irin yare ake, su waɗanne irin mutane ne, me ya addinin da yake rayuwa a kai, ya ya kamata ya gudanar da rayuwarsa. Haka yana tafiya yana ƙara girma yana fahimtar wannan abubuwa. Ana ce mishi yi kaza, kar ka yi kaza, ba a yin kaza. In ya faɗi sunan wani a ce kar ka faɗi sunan shi, za ka ce mishi babba ne. In ya je wuri kaza a ce kar ka je, ba a zuwa wuri kaza. A sa shi a makaranta har ya zama mutum. Da haka tarbiyya ita ce amaliyatu sina'atul insan. Da zarar mun ga mutumin da wato yake rayuwa a akasin abin da muke tsammani, me ake fara tunanin? Shi bai da tarbiyya, ma'ana shi ba a gyara shi ba, yana nan har yanzu kamar da aka haife shi da ƙwaƙwalwa wadda take empty, ko kuma an cika ta da ba abin da ya kamata a cika ta da shi. Haka muhimmancin tarbiyya ba za a iya over emphasizing ɗin shi ba, za a iya bashi wato ma'ana da ta wuce abin da ya cancanta ba. Da haka dukkanin rayuwarmu ta ta'allake ne da tarbiyyar da muka samu ko abin da za mu rayu a kai. Kuma tarbiyya tana da agents, tana da ainihin wato umala, abubuwan da su ne gadaje, su ne vehicles waɗanda a sanadiyarsu muke samun tarbiyya. Na farko akwai immediate family, gidan da mutum ya taso. Sannan akwai wider environment, al'ummar garin da yake. Akwai makaranta inda zai je karatu, sawa'un na addini ne ko na boko. Akwai tsararrakinsa, peer group, sa'o'in shekarunsa, ƙawaye ko abokai. Sannan akwai abin da ake ce ma mimicry, kwaikwayo. Kullum ƙanana suna kwaikwayon manya, talakawa suna kwaikwayon masu kuɗi, jahilai suna kwaikwayon malamai, wanda aka galabaice shi yana kwaikwayon wanda ya galabaice shi. Wannan yana da tasiri kullum wurin tarbiyyar. Yanzu kamar mu ƙasashen da ake ce ma third world, duniya ta uku, wato ƙasashen da ba su ci gaba a Kimiyya da fasaha da ƙarfin tattali da masana'antu da ƙarfin soja ba. Kullum me muke kallo mu kwaikwaya? Ƙasashen da suka ci gaba, irin tunaninsu, irin yaren da suke magana da shi, irin abincin da suke ci, irin suturar da suke sawa, take-taken rayuwarsu, kullum shi muke kwaikwaya. Kamar yadda kullum ƙanƙanin yaro yana kwaikwayon mahaifiyarsa ne da babansa. Yara a makaranta 'yan aji ɗaya suna kwaikwayon 'yan ajin da ke gaba da su. To haka ne, haka ne. To wannan tasirin kwaikwayon yana nan. To a cikin environment da muke rayuwa, abubuwan da muke gani a cikin environment ɗin su suke ta'asiri wajen ɗaya daga cikin abubuwan da suke ta'asiri a kanmu. Sai zama a yanzu duk inda muke rayuwa akwai waya hannu. Duk inda muke rayuwa yanzu kowa ya laluba aljihunsa ko jakata, waya tana da ita ake bacci, tana kusa da filo. In an shiga kicin ana girki, tana ajiye a gefe don kada ki missing wani call. In kina ɗaki ne ma, wata har ma tana tattaunawa da mai gidanta, ta ne tana raba hankali, ta ne tana shafa gilashin wayar tana sauraron shi kuma a lokacin. Ma'ana duk inda muke ba ma rabuwa da su. Mazaje kuma hadith bila haraj, yayin da zaka ga har a makabarta inda ake jana'iza, wani ana jana'izan yana ɗaukan hoto da ake ce ma selfie, ɗauki da kanka. Yana ɗaukan kanshi hoton ɗauki da kanka, yana aikawa cewa ga muna jana'izar wani. Mutane a taron aikin haji ko umara ko a zaman Mina ko a Arafa ba su da aiki in ban da ɗaukan hoton ɗauki da kanka, suna aikowa cewa ga mu mun bar Muzdalifa, ga mu mun isa Mash'arul Harami, ga mu muna tawaful ifada, ga mu a airport ɗin Jidda da makamantansu. Duk inda mutane suke suna amfani da waɗannan wayoyi. Kun ga sun zama mana kamar fatar jiki, ba ma rabuwa da su. Ina fata muna fahimta. Duk wannan muna ƙoƙarin mu bayyana wato yadda alaƙar mu ta yi tsanani da fatar da wayar hannu yanzu. To, a cikin wayar hannun, kamar da muka ambata, waɗannan smartphones, akwai abubuwan da su ne muke so mu taƙaita magana a kansu, ba wai akan ita kanta intanet gaba ɗaya ba, dan ba kowa ne yake shiga intanet mai faɗi ɗin ba. Mun fi taƙaituwa akan waɗannan wuraren. Shi ne nake so na bayyana mana wasu ƙididdigar bayanai, statistics kaɗan, wanda za su bayyana haɗarin da muke ciki da kuma yadda mutane suka zama sun kutsa cikin amfani da waɗannan hanyoyin sadarwa. Akwai mafiya shahara daga cikinsu waɗanda kusan kowa na aiki da su. Alal misali, akwai Facebook. Wa ma adraka ma Facebook. Akwai wani matashin attajiri a ƙasar America da ake ce mishi Mark Zuckerberg, wanda wannan Bayahude ya zo ƙasar Najeriya ma a shekarar bara ko farkon wannan shekara ne, na manta. Ya zo har Lagos, ya tattauna, ya gana da wato jami'ai ko ƙwararru waɗanda suke amfani da wannan fasaha ta shi. Wannan matashin attajiri, tun yana ɗalibi a jami'a ya yi ƙoƙarin ƙirƙiro wata wato tukullumar bayanai, ko kuma a ce wani zauren tattaunawa wanda ya shafi kawai 'yan ajinsu ko 'yan department ɗinsu. Asali abin da ya fara ne, idan ana so a ba da wata sanarwa cewa za a yi test yau, lacca kaza an ɗauke ta, an canza venue ɗin lacca kaza, Farfesa wane ya ce a zo da irin kayan aiki kaza, sai zama ana ba da wannan sanarwar ta wannan zauren, kowa ya gani a cikin mutanen da suke ɗaukan wannan course. Asali da haka ya fara fasahar Facebook a 2004, kamar shekaru 13 da suka wuce. Daga baya ya faɗaɗa ta, ta zama dukkanin ɗaliban jami'ar Harvard ta ƙasar Amurka suna iya cin moriyarta. Daga baya ya faɗaɗa ta zuwa sauran jami'o'in ƙasa. Daga ƙarshe kuma aka sake ta a dukkanin duniya. Ta zama wannan dujal na ɗaya a cikin jeren giyar dujal ɗin da ke kan wayoyinmu. Na wannan dandamali na Facebook, jama'a, wanda waɗannan statistics ɗin akan yi su ne duk bayan watanni 3. Akwai kamfanoni na musamman wanda suke ɗaukar ƙididdigar bayanai akan Mutum nawa ke amfani da Facebook a wata? Sau nawa suke hawa a rana? Idan sun hau, me suke yi? Minti nawa suke ci akan Facebook ɗin? To daga cikin waɗannan ƙididdigar aka samu cewa account, wato a ce mutum yana da nashi shafin na Facebook, a yanzu da muke magana a duniya akwai sama da shafin Facebook na mutane sama da biliyan 2, dubu sau dubu sau biyu, wato miliyan sau dubu kuma sau biyu, wanda wannan shine kusan ɗaya bisa uku mutanen duniya. Wa thuluthu kathir, kamar da ya zo a cikin hadisi, sama da mutanen duniya ɗaya bisa uku suna amfani da na'urar Facebook a yanzu da muke magana, fiye da haka. Sannan a kowace rana ba a rasa samu a cikin waɗannan mutanen sai an samu aƙalla mutum miliyan 100 sun buɗe account ɗinsu. Kama a ce ne banki ne yana da account na mutane biliyan 2, a ce kuma kullum mutum miliyan 100 sai sun sa kuɗi a cikin banki. Dole wannan bankin waye gari ya zama banki mafi arziki a cikin bankuna sun wuce. A kullum rana mutanen da ke zuwa su leƙa me ake ciki a Facebook ba sa gaza mutum miliyan 100. Kamar ki ce wato kusan ɗaya bisa ukun mutanen Najeriya kenan kuma. Don a yanzu a ƙididdiga wadda ba official ba ce, ana ganin kamar akwai mutum miliyan 300 a Najeriya. To a cikinsu ana samun kamar ɗaya bisa uku kullum sai sun shiga na'urar Facebook. Kamar a ce mutanen garin Gombe misali, a ce akwai mutum miliyan 1.5 a Gombe misali, a ce kullum mutum 500, miliyan ɗaya dubu ɗari biyar sai sun shiga wata kasuwa a Gombe ɗin. Yaya kike tsammanin cunkoson da za a samu wannan kasuwa? Da kuma irin yadda za a samu hada-hadar kasuwanci za ta haɓaka sosai a wannan kasuwa. Facebook yana daga cikin mafiya shahara. Akwai ɗan uwan shi wanda kama a ce shine ɗan uwan shi wanda suka haɗa uba ɗaya, shine WhatsApp. Shi ya fi Facebook ma sauƙin samuwa ga kowa, don baka buƙatar sai ka iya sadarwa ta musamman. Kawai kana buƙatar wayar da kuma lambar waya ta duk wani kamfani a duniyar nan, sawa'un MTN ne ko Glo ne ko Nine Mobile ne ko kowanne ne, ko a nan Najeriya yake ko a Kwatano ko a Saudiya ko a ina, in dai lambar waya ce ta GSM, shikenan za ka buɗe account wanda zai baka damar ganin duk wani wanda ke kan wannan na'urar, kuma za ka iya shiga iyakar group da kaga dama. Shi kuma aka ce tun watanni 6 da suka wuce akwai sama da mutum miliyan 1.5 waɗanda suke amfani da na'urar wato WhatsApp, sama da mutum dubu sau dubu da kuma rabin wannan dubu ɗin. Allah ya sa kuna gane waɗannan bayanai. Akwai tashar tara hotuna ta Instagram, wadda ita kuma ta ba da muhimmanci wajen aje hotuna ne. Su kansu masu kamfanin Instagram a yanzu haka suna kuka, suna ƙorafi, sun rasa yadda za su yi da masu amfani da wannan na'urar. Abin ya wuce abin da suke tsammani, domin sun tsara shi ne don a dinga aje hotuna na musamman da za su dinga bayyana labarai cikin hotuna. Amma sai mutane suka mai da shi album, kowa na aje hotunansa. Za ka yi samun mutum ɗaya, musamman aka ce celebrity ce, mawaƙiya ko 'yar fim ko wata shahararriyar mai fafutukar 'yancin ɗan adam ko fafutukar 'yancin mata, sai ka same ta da sama da hoto 50,000 a kan Facebook. Mutum ɗaya a Instagram ne, sama da hoto 50,000. Suka ce sun ƙirga hotunansu a tun ƙarshen watan June da ya wuce, sun samu hoto guda biliyan 2 a kan tukullumar Instagram, wanda wannan ya sa tashar bayanan ta yi nauyi har ba ta iya motsawa yadda ya kamata. Kama a ce mota ce tana ɗaukar nauyin ton 5, An sa mata ton 20, ina za ta je? Ko da jakan makaranta ce kika ɗauko kika sa mata nauyin da ya wuce abin da ya kamata, ai za ki ji zafin a kafaɗa ki ko? To haka wannan tasha take a yanzu, sun rasa yadda za su yi da mutane. Abin ya kusa ƙwacewa daga iyawarsu. Kuma kullum mutane ba su gushe ba, ƙara an taya hotuna suke cikin wannan tasha. Kuma wani abu da mutane ba su sani ba, wannan tasha ta Instagram, kamar yadda shi kanshi mai Facebook ya faɗa da ya zo Lagos, da aka tambaye shi menene haɗarin da kake gani zai iya faruwa da masu amfani da Facebook, ya ce ina tsorata musu ta'asirin da hotuna za su yi gare su nan gaba. Ya ce mutane suna aje hotunan da nan gaba za a yi amfani da su wajen blackmailing ɗin mutanen. Wato za a yi amfani da su wajen menene blackmailing da Hausa? Ibtizaz, wajen a ce za a cutar da kai ko kuma ka ba da kuɗi. Za a yi amfani da su a ɓata maka watan personality ɗinka, wanda a aikace kuma an samu yanzu haka ya fara faruwa. Ko wani ɗan siyasa a wata ƙasa a Latin Amurka ya fito takarar gwamna a jihar su, abinda aka yi aka disashe farin jininsa shine kawai aka je kan inda yake aje bayanai akan Facebook, aka zaƙulo wasu hotuna da suka bayyana irin ɗabi'ar da yake da ita ta neman mata. Waɗannan hotunan kawai aka yaɗa, sai mutane suka daina ƙaunarsa, kuma bai ci takarar ba. Da haka in kina ganin yanzu ke budurwa ce mai kyan halitta da kyan siffa kuma 'yar gayu, kullum baki da aiki in banda ɗaukan hoton ɗauki da kanka, selfie ko da kuma mirror image, kina antaya su akan tashar Instagram. To ki jira bayan shekara 25 me zai faru. A lokacin ke dattijuwa ce, kina da 'ya'ya, su ma yanzu 'yan mata ne, suna da manema, sai a zo a ce ai wasu tsohuwar 'yar abin nan ce fa, tsohuwar mai aje hotuna ce a Instagram. Kuma hotunan suna nan, ko da kin je kin yi delete, ba sa zama deleted completely, suna gogewa ne kawai ga kallon gama garin mai aiki da su, ba ga kallon ƙwararre ba. Ko mun gane? Da haka ki fara tunanin me zai biyo bayan hotunan da kike zubawa akan Facebook, Instagram da makamantansu. Kina jin daɗi, mutane suna ta liking, suna ta liking, suna ta cewa a hoto yayi kyau, masha Allah, you are beautiful, you are fine, you are this, you are that. Kina ƙirga liking ɗin da ake, kina ganin kamar wani morewa ne, ba morewa ba. Kina dasa wa kanki wani timing bomb ne da baki san sanda ya tashi ba. Haka tashar Twitter, Twitter wadda da ana kallonta a matsayin ita ce kamar a ce majalisa ta dattawa ta masu hankali, da haka ake kallonta. Amma ita ma yanzu an yi breaking wannan monopoly ɗin. Da mutanen kirki da masu hankali su suke zama akan Twitter, malaman sunna, 'yan siyasa, ƙwararru akan ilimomi na zamani da na addini da sauransu, ƙwararrun likitoci, ƙwararrun masana siyasar duniya da tattali, da su suke yin Twitter. Sai kuma kamfanonin sadarwa da jaridu da gidajen talabijin. Shekaru 3-4 baya baka ganin yara ko matasa ko mawaƙa ko wanda ba su san abin da suke ba kan Twitter. Da haka it used to be a matured platform, amma yanzu babu wannan shi ma. Da haka Twitter sai da aka wayi gari Twitter an samu sama da su kuma sukan ce mashi handler, handler na Twitter, kamar a ce account ɗin Twitter sai da ya haura account guda miliyan 400 da ake amfani da shi. Wannan a first quarter kenan ma na 2017. Sai da aka wayi gari akwai wani lokaci da Twitter sai da ta yi cracking, sai da ta kasa aiki na awanni saboda yawan mutanen da suka danne ta a lokaci guda. Wannan ya faru a lokacin da aka yi wani muhimmin wasan ƙwallon ƙafa da dukkanin duniya suke so su ga wannan wasan ƙwallon ƙafa. Kusan kowa a waɗannan awoyi guda biyu da ake wasan yana zaune akan Twitter yana following me ake.
Sai da ta yi crashing na awoyi. Akwai wani dujal ɗin ma mai zaman kanshi, shine YouTube, wanda kuma shi kuma YouTube kamar ka ce gidan TV ne na kan intanet, wanda babu wani abu da ba za ka samu a kan shi ban alkhairi ko na banza. Daga nan da kike zaune za ki iya ki ɗauki bidiyo ki tura shi akan YouTube kuma kowa zai gani. Sawa'un na hoto ne, na bayanai ne, rawa ne, fina-finai, tattaunawa, wani abu da ke ga ya burge ki ko menene a duniyar nan. Mutane suna sanya hotuna masu tafiya akan YouTube har suka kai ga an samu sama da hoto guda biliyan 1.6 akan YouTube. Wannan ba duk ina faɗan statistics ne na watannin baya jama'a. A yanzu duk ya wuce haka. Kuma abun mamaki, idan kika je kan YouTube zaki tarar da akwai videos na malamai, tun daga kan malaman duniya na sunna, su a Sheikhul Albani Muhammad Nasiruddin, su ainihin Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, su ainihin Al'allama Abu Ishaq al-Huwaini da makamantan malamai wanda suka rasu da wanda suke duniya, Allah ya sa musu albarka a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Amma idan kika kalli yawan waɗanda suka kalli bidiyon, sai ki ga wani karatun, sawa'un na malaman duniya ne ko na malaman ƙasashenmu, sai ki ga ta yiwu mutum 30 ne kawai suka kalle shi tunda aka ajiye shi shekara 5 da suka wuce. Tunda za ki ga ƙirgan yawan wanda suka karanta shi, suka kalle shi. Amma kika koma tashar fina-finan Hausa Kannywood ko tashar Arewa 24, sai ki ga bidiyo ƙwaya ɗaya an kalle shi so miliyan 2. Wani bidiyon ma har kallon ya wuce ƙirgan miliyan, an kuma ana ƙirga shi da kilobyte. Kaga an kalle shi kilobyte kaza ko MB kaza. Ma'ana mafi yawan masu zuwa wannan tashar ba abin arziki suke kalla ba, abin banza suke kalla kawai. Waɗannan sa daga cikin shahararrun tashoshin sadarwa waɗanda galibin mu mun san su kuma muna amfani da su. Baya ga su akwai wasu na musamman wanda ba kowa ke amfani da su. Akwai irin Snapchat, akwai Viber, akwai ire-iren Reddit, akwai Google Plus. Suna nan da yawa, sun fi guda 500, waɗanda dukkaninsu hanyoyi ne na sadarwa na musamman, waɗanda dukkaninsu kuma ana amfani da su don yin wani abu na musamman, ko kuma akwai wanda yake komai da ruwanka kamar Facebook, shi komai da ruwanka ne, ko kuma wanda suka taƙaito akan text messages kawai, ko wanda suka taƙaito akan hotuna kawai kamar Instagram ɗin, ko wanda suka taƙaito akan muryoyi ko makamantansu. Akwai tasha ta Skype wadda ake amfani da ta don yin wato kiran waya na ina ganin ka kana ganina. Ya wuce kawai a ji murya. Idan kina da ƙawa tana China ko Singapore ko ta je Dubai ko ta tafi Umara ko tana karatu a London ko ta je wani seminar a Washington DC, to ba wai za ku yi waya ne kawai yanzu ba, za ku iya ganin juna, kuna kallon juna, kuna waya ta hanyar amfani da na'urar fasaha ta Skype. Kina kallonta tana kallon ki. Baya ga Skype, wasu tashoshin ma sun fara a kawo irin wannan fasaha, kamar Facebook yana da video call a yanzu da makamantansu. Shi ma kan shi Skype akan samu a duk rana sama da mutum miliyan 300 suna amfani da shi wajen yin video call a duk rana. Wannan sa daga cikin statistic da nake faɗa cewa za su ba mu mamaki ƙwarai. Fara tunanin to yaushe muka zama, wato don wannan lissafin duka har da mu a ciki, mu da muke amfani da shi. Duk wannan hada lambobin lissafin hada mu, hada mutanen garin Gombe, hada mutanen da ke cikin masallacin nan, hada duk wani wanda ke amfani da na'urar nan. To amma duk da waɗannan akwai alfanu da muke iya samu ta hanyar amfani da na'urorin nan. Akwai hanyoyin da ake samun alfanu, wato abin da zai amfane mu a rayuwarmu ko addininmu. Daga ciki akwai furas na ad-da'awa wa nashr al-ilm. Ana samun Wato hanyoyin yaɗa ilimi da da'awa ta addinin Musulunci. A da duk karatun da za a yi ko wani wa'azi, iyaka wanda aka yi a garin shi za ka iya samun shi kawai, ba za a iya yaɗa shi zuwa ga wasu mutane da suke nesa ba. Amma a yanzu a duk inda mutane suke suna iya yaɗa karatuttuka ko su samu karatuttukan wasu al'umma da ke nesa da su. Ma'ana, da wayar ki ta hannu za ki iya saurare ko ki kalli karatun da ake a Ka'aba a lokacin da ake yi shi. Wani ƙwararren malami da aka san shi a duniya yana karanta da wani ilimi, ko kuma kina cikin ɗakin ki za ki iya kunnawa ki ga me yake. Za a iya transmitting duk wani darasi ko wani ilimi ta hanyar sanya shi akan ɗaya daga cikin waɗannan na'urori ko dukkaninsu. Wannan ya ba da dama na yaɗa addini da da'awa cikin sauƙi. Sannan ya kuma yi tahtimul i'lam at-taqlidi, ya yi breaking monopoly na traditional media. Gidajen yada bayanai na da, jarida da gidan TV da gidan rediyo, da suna yi wa mutane gargajiya, suna da monopoly, sai abin da suka ga dama za su faɗa, sai abin da suke so a gani za su yaɗa. Yanzu kamar irin BBC Hausa, Muryar Amurka, Radio Nigeria, NTA, Voice of Nigeria, CNN da makamantansu, da jaridu, suna yada kawai abin da ya dace da ra'ayinsu ne kawai. Ko kuna da wani abu da ya kamata a ji labari, idan bai dace da ra'ayinsu ko manufarsu ba, za su faɗa ba. Ba haka ba ne? Amma a yanzu an riga an yi breaking wannan son zuciya. Ana iya yada har abin da kowa baya so a gani, sai kai kaɗai da kake da shi kake so a gani. A da mun san lokacin da karatukan wasu malaman sunna ba a iya ganin su, saboda gidajen rediyo da tibin da suke da lasisi na bayyana ko yaɗa bayanan ba sa ƙaunar irin wannan karantarwa, sai su kisawa. Amma a yanzu sai mutum abin da yake so ya bayyana zai bayyana, ba wanda ya sai hana shi. Asali ma wani zai shiga cikin ɗaki ne ya yi sannan ya watsa, ba sai ya tara audience ba. Wannan ya kawo wato breaking monopoly na tashoshin yaɗa bayanai na gargajiya, wanda wannan alheri ne ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Sannan kuma ya yi abin da ake ce ma taqribul masafat, ya kawo nesa kusa, nesa ta zamto kusa. A da idan ɗan uwanka ya tafi aikin hajji, ba za ka sake jin labarin shi ba sai ran da ya dawo gida. Wani lokaci ma har a yi Arfa ba rana ɗaya da sanda aka yi Arfa a garuruwanmu ba, saboda baka da wani bayanai ko hanyar saduwa da su. Yanzu kuwa in dai mutum ba a lahira yake ba, to duk inda yake za a ji labarin shi. Na lahira ne kawai Allah bai da ji labarin shi ba yanzu, saboda ko ina inda akwai sararin samaniya, to akwai da za a san labarin mai mutum yake ci, ko ya so ko ya ki. Da haka yanzu babu wani wuri da za a ce nesa ne, nesa ta matso kusa. Akwai bayanai da littattafai waɗanda da ba ka taɓa samun su kwata-kwata a duniya. Wani littafin za a buga shi ya shekara 30 bai zo Najeriya ba, amma yanzu a satin da aka yi releasing ɗin shi a kasuwa za ka iya samun shi ka siya in na siyarwa ne, za ka iya samun shi ka yi downloading in na kyauta ne. Haka nan fina-finai da mutane suka jarabtu da kallon su. Da fim sai an je an siyo, ta yiwu a je Kano ko Lagos ko ma sai an je ƙasar Indiya sannan za a siyo shi. Amma yanzu a sa'ad da ake sakin fim ɗin ake kallon shi matsayin premiere, kallo na farko, a lokacin kowa zai iya gani yana so. Duk wannan ya daga cikin hanyoyin kusoto da nesa kusa. Sannan ya ba da dama a yi raddin shubuhohi da yaƙar bid'o'i, raddin shubuhat wa muharabatul biɗa ala mustawa alam. Wato shubuhohi da bid'o'i za a iya yaƙarsu ta kowace fuska a yanzu. A shekarun baya mutane da suke bin addinin Shi'a sun yi ƙoƙari sun yaɗa ɓarna ta hanyoyin sadarwa ɗin. A lokacin Ahlus Sunna ba su faɗa ko akan haka, amma daga baya da aka samu Ahlus Sunna suka faɗaka, sun yi amfani da waɗannan dandamalai wajen yaƙar da dama daga cikin bidiyoyi, Musamman na Shi'a da waye da kan musulmai a kai. Sannan sai kuma ya ba da daman sur'atul ittisal, sauƙi da kuma saurin sadarwa nan da nan, saƙon karta kwana. Yanzu yanzu abu zai faru, yanzu yanzu nan za a ji labarin shi a ko'ina a duniya. A shekarun baya bai yiwuwa a ce an yi rasuwa daga nan misali a Bauchi, mutumin da ke Gombe ya iya tarar da jana'iza, saboda kafin ya samu labarin lokaci ya ƙure. Amma yanzu da zarar irin haka ya faru, za a sanar da duk wanda yake da alaƙa da wannan rasuwa, kuma in yana cikin shiri zai iya tarar da jana'izar bayan awa 3 ko makamantansu, saboda saurin sadarwa. Duk wani abu da ya faru yanzu yanzu nan a duniya, yanzu za a ji labarin shi. A da BBC suna faɗa mutane labarai ne kawai wanda suka yi kwantai, wanda an riga abin ya faru ya wuce. Amma yanzu akwai ɗabi'a abin da ake cewa alkhabarul ajil, breaking news. Kowa yana so ya zama shi ya fara breaking wani labari, cewa yanzu yanzu abin ke faruwa, yanzu yanzu kuma shine farkon wanda ya ba da labari. Kowa yana so ya samu wannan falala. Sannan a ta'aruf al ahdath wal buhuth wat taqarir, samun bayanai akan abubuwan da suke faruwa a duniya da rahotanni da kuma bincike da aka yi a duniya yanzu yanzu. Al-ittisal bil ulama wa suhulatul fatwa, saduwa da malamai da sauƙin samun fatawa. A da wani malamin baka iya ganin shi, har yanzu ba za ka iya samun kaiwa zuwa gare shi. Amma yanzu za ka iya buga masa waya ko a aika mishi da saƙo ta WhatsApp ko ta account ɗin shi na Twitter, kuma ya ba da amsa nan take. Malamai a ƙasar Makka da gaske malaman sunna suna amfani da wannan fasaha. Haka malamai a nan gida Najeriya, daga ko'ina ana aiko musu da tambayoyi kuma suna ba da amsa. Wanda da sai in dai ka gan shi ko ya zo garin, kuma ko ya zo inda kake ba dole ka samu halin ganin shi. Wannan ya sauƙaƙa hanyoyin samun ilimi ba ɗan ƙanƙani ba. Sannan akwai at-taswiq al-electronic, abin da ake ce ma e-commerce, kasuwanci na lantarki. A da duk abin da zaka siya sai ka tashi ka je kasuwa, ka shiga shago, ka gan shi ya gan ka, ka yi tai. Amma yanzu daga comfort ɗin bedroom ɗinki za ki iya shiga kasuwa a Lagos, kina nan Gombe, ko kasuwa a Kwatano, ko a Enugu, ko a Dubai, ko a Jidda. Ka yawo a cikin wannan kasuwa, ka duba abin da ka ga ya maka, ka siya, ka biya kuɗi, kuma a kawo maka shi har ƙofar gida. A 'yan shekarun bayan ana faɗa wannan sai a ga kamar tsafi ne ko siddabaru. Amma yanzu na san ba wanda yake musu, saboda ta yi ma wayar da ke hannunki ma da haka kika siye ta. Ita ma kin siye ta ne a Konga ko Jiji ko makamantansu. Yanzu mutane ba sa buƙatar sai sun je kasuwa. Za ka iya siye da duk ka ga dama daga nan yanzu a kawo maka ita daga Kano. Da kuwa sai an tashi an tafi Abuja Kano, sannan za a je a siyo da abin da ake so. Amma yanzu ba ka buƙatar sai ka je, za ka siya kuma a kawo maka. Wannan ya sauƙaƙa wa mutane shiga haɗarurruka na tafiye-tafiye da lokutan da suke ɓatawa wajen wannan tafiye-tafiye da kuma kuɗaɗen da suke kashewa wajen zirga-zirga. Yanzu ba sa buƙatar sai sun kashe waɗannan kuɗaɗen. Waɗannan, ya 'yan uwa masu albarka, kaɗan ne daga cikin alfanun da muke iya samu ta hanyar amfani da wayar hannu, musamman wadda ke ɗauke da fasaha ta zamani ɗin. Amma kuma akwai ɓarna wadda ta ninka wannan amfanin ninkin ba ninki. Daga ciki akwai ɓarna ta nan kusa da kusan kowa ya samu kanshi a wannan matsalar, shine abin da suke ce ma al-idman, shine addiction. Da Hausa kamar mu ce jaraba. Irin yadda muke maƙalƙale ma waya. Da za ki ɗauki hisabi ma kanki cewa a wuni cikin awa 24, awa nawa kike kina shafa gilashin waya? Za ki ga awoyin ba ɗan kaɗan ba ne. Kuma duk inda kike tana nan maƙale da ke, kina bacci da kin farka sai kin fara duba ko akwai latest message wanda suka shigo cikin dare. Za ki buɗe data ki ga ko akwai wani sabon bayani.
Da zaran babu caji na batir, za ki ga kin shiga cikin damuwa. Balantana kuma a ce baki da data, baki da wato baki da access na data. Za ki ga kin shiga cikin damuwa, to yanzu me yake faruwa, me ake ciki? Kina ta neman ɗan saƙo wanda zai je siyo miki katin waya don ki sauri ki sake samun data. Wannan shine al-idman, wato mutum ya jarabu da abu kamar yadda mashayin taba yake jarabtuwa da shan tabarsa, ta yadda wani in bai sha ba har sai ya shiga cikin wani kunci ko damuwa ko har rashin lafiya. Kalli da yadda mashayan taba suke samun kansu a cikin azumi. Wani da zarar ladan ya kira magariba ba zai ci dabino ko ya sha ruwa ba, sai ya busa saboda ya ɗan ji sauƙi. To wannan shine al-idman, addiction, cuta ce psychological wanda na san mafi yawan muna fama da ita. Wayoyin hannu sun ba da dama mutane sun zama mafi yawansu masu riya ne. Riya ta yaɗu sosai. Ai da mutum yana ibada yana ɗaukan hotuna yana bayyana cewa gashi yana ibada. Riba me zai ci? Allah kake wa wannan aikin hajji ko umara ko tilawa alqur'ani ko itikafi ko duk wani aiki na alkhairi, kana yi wa Allah ne, kuma Allah kake so ya gani ya karɓa. Dan me zaka dinga ɗaukan hotuna na ɗauki da kanka kana ta aikawa? Wani tun daga airport da inda za su sauka a Jidda, a tafi Madina, a Zulhulaifa, a dawo ɗaukan harama, a shigo Makka, a miƙatin, a ainihin wato bakin Ka'aba, a wurin sa'ayi, a wurin aski, a inda ake duk abin da yake sai ya sa hoton. Sai zama a zahiri kamar ba dan Allah yake, yana yi ne kawai dan mutane su gani. Wannan ya taimaka sosai wajen riya. Wannan riya kuma wato kansa ce mai cinye ayyuka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Abu Dawud da isnadi sahihi cewa riya tana saɗaɗawa ta shiga cikin ayyukan mutane ta lalata su, kamar yadda baƙar tururuwa take saɗaɗawa ta wuce ta kan falalan dutse cikin baƙin duhun dare. Manzo Allah ya ce wani na iya sanin ta wuce? Ba wanda zai sani. To da rashin wannan sanin haka yake shiga ayyukan mutane ba su sani. Allah ka tsare mu. Sai kuma yaɗuwan hotuna wanda suke na batsa, intishar suwari al-khala'a, suwar al-khala'a. Hotunan batsa sun yaɗu, sawa'un na ƙwararrun 'yan wasan kwaikwayo ne, ko na mawaƙa, ko na 'yan mata ɗalibai, har ma kuma na matan aure da zawarawa da duk wani nau'i na mata da ka sani. Mata aure ma idan ta yi kwalliya a ɗakinta ba za ta bari mijinta kaɗai da ya halasta ya gani ba. Wala yubdina zinatuhunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna. Za ta ɗau hoton wannan kwalliyar ta aika ma ƙawayenta. Muƙaddara ma ta taƙaita akan ƙawaye, su kuma ƙawayen su aika wa nasu ƙawayen. Kafin ki ce kanzil an yi sharing, an yi sharing, an yi sharing, sai zama mutane bila adadin sun gani. Wani kuma wanda yake fasiki ne ko mai mummunan nufi ko mai mummunan tunani, har sai ya nemi ina zai samu alaƙa da ita. Ko da ta ce mashi ita mata aure ne, ce shi ba ruwan shi, shi yana son ta. Ya kamata ki san cewa idan kina da friends a Facebook guda 50, wanda kina tsammanin iyakacin su suke ganin abin da kike posting ko, to ki ɗauka 50 so 50 ne. Yes. Don kowa idan ya gani shi ma zai sharing. Idan ya yi sharing, wanda suka gani a nashi wall ɗin su ma za su yi sharing. Kamar labari ne kika faɗa ma wata, kika ce mata amanatul amana, kar ta faɗa wa kowa. Ita ma tana da amintacce za ta faɗa ma, ta ce mata to amma fa amana ne. Ita ma tana da nata amintacce ko? Kafin la'asar sai labarin ya zagayo wajen ki. Kuma ya bi ta kan akalla mutane 30. To haka abun yake jama'a. Da haka haɗari ne mai girma da ba ma fahimtarsa. Haka ya ba da labari wajen yaɗa al'isha'a, rumors, wanda ya ishi mutum zunubi. Da manzo Allah yake faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a.
Yanzu duk abin da mutum ya ji ko ya gani, kafin ya tabbatar da labarin ko kuma ya tabbatar da labarin akwai buƙatar a kai shi gaba, don ko da gaskiya ne, ba kowane labari ake so a kai gaba ba. Amma kawai mutane za su ci gaba da yaɗawa, za su ci gaba da yaɗawa, har sai kaga a aikace mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana bayyana na hadisin Muslim da manzon Allah yake cewa mutum zai wayi gari yakdhibul kidba tablughul afaq. Za a samu wani koje sarkin ƙarya, in gari ya waye kawai zai wata ƙarya ƙwaya ɗaya, kafin rana ta faɗi wannan ƙarya an ji ta a ko'ina a duniya. Babu zamanin da yake bayyana mana wannan hadisi kamar yanzu. Sai ka ji labari ɗaya, kowa ya ce ai shi ma ya gani, ai an ji labari, ai an ce, ai an ce wane ya yi kaza, ai an ce wane ya ce kaza. Kowa ya ji labarin nan take, alhalin kuma labarin ƙarya ne, ko kuma ko da gaskiya ne babu wata maslaha akan yaɗa shi. Kuma Allah yana cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man zulim. Allah baya son yaɗa mummunan magana sai in wanda aka cutar da shi ne zai kai ƙara dan a dawo mishi da mazlimarsa. Ma'ana sai dai za a gaya ma alƙali ko wanda zai muku sulhu, shine man zulima din. Har ila yau akwai ɓata lokaci, ida'atu zaman ko ida'atul waqt, wanda yana daga cikin bala'i mafi muni da muke cikin shi jama'a. Lokaci ɗin da muke gani wani abu ne mai tsada ƙwarai, wanda kuma yana daga cikin tambayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama, la tazulu qadama ibn adamin hatta yus'ala an arba'in. Babu wani ɗan adam da za a bar shi ko da zai tsira ya wuce sai an tambaye shi game da wasu abubuwa guda huɗu. Daga ciki akwai an umrihi fima afna, rayuwarsa akan me ya ƙarar da ita. Jama'a, ku duba irin lokacin da mutane suke ɓatawa akan tashar Facebook ko intanet ko makamantansu. Mutum ya zauna awa 3, 4, 5 ba abin da yake illa surfing, yana ta latse-latse, yana ta shafe-shafe, ya yi liking wannan, ya yi comment a can, ya yi posting wannan, ya ce can kaza, ya ce can kaza. Ko kuma ana ta dardasha chat, ana ta tattaunawa, ana ta fira, ana ta musu, ana ta sakin zantuttuka har dare ya raba, har batir ya ƙare. Da haka za kowa yanzu yana da power bank, yana da ma'ajiyar abin nan, wato energy, wanda zai jona ta ko da NEPA ba su ba da wuta ba, ya riga yi storing energy da zai amfani da shi na awa da yawa, dan kai ya samu matsala a ce batirin shi ya yi sanyi. Wannan ɓata lokaci ne jama'a. Wannan lokaci da muke ɓatawa kamata ya yi mu'ammara shi da abin da zai amfane mu a rayuwarmu da addininmu. Akwai ihmalus sala, wasa da sallah. Facebook da Twitter sun ja mana wasa da sallah. Kaga mutum ne yana ta yin abin nan, wato yana ta kallon Facebook har lokacin sallah yayi, har a tada sallah, har a sallah ne bai gama ba. In wani ya ce mishi tashi ka sallah, sai ce Allah ina dan wani ai ina so ne downloading wani clip ne tukuna, bari na karasa. Na riga na fara downloading, kada ya tsinke. Ina wani chatting ne mai muhimmanci. Har a gama sallar jam'i, musamman ga maza waɗanda sallar jam'i a kansu wajibi ne, ko kuma ga mata iyayenmu, har lokacin sallar ya fita tana ta surutu da ƙawarta akan WhatsApp. Har ila yau akwai yaɗuwar intisharul kufur wal ilhad, yaɗa kafirci da karkata tsakanin mutane. Akwai ɓarna da yawa wadda da ba ma jin labarin ta mu talakawa gama garin mutane. Wataƙila sai dai 'yan boko su ji labarin ko wanda suka yi yawo a duniya. Yanzu da muka ɗauki kamar mabda'i na feminism, al'unusiyya, wata fikira da ta yaɗu yanzu a duniya a cikin Turawa kuma ta shigo cikin baƙaƙen fata, wai da sunan neman ma mata 'yancin kansu, 'yancin da suka rasa a wurin al'adunsu na kafirai, wanda mu a musulunci mata ba su da wani 'yanci da suka rasa. Amma wannan tunanin ya shiga cikin ƙwaƙwalen mata da yawa wanda da ba su da labarin shi, amma saboda yanzu ana aiko saƙonni a group da suke ciki a kai, saƙonni game da Family planning, tazara haihuwa, magungunan hana ɗaukar ciki, dabarun zubar da ciki. Da wasu mata ko suna son su yi ba san yadda su yi ba, amma yanzu a cikin wayoyinsu suna samun wannan bayanan. Maganin mata da mafi yawan mata yanzu suka jarabtu da amfani da shi don neman ƙarin daɗin jikinsu da alaƙar jinsi da mazajensu. Sai ya zan tun matan aure ne kawai suke yi, har ya zama mata marasa aure ma suna yi. Wanda wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Kama a ce mutum ne ba shi da janareto kuma ya siyo fetur ya aje a gidan shi. Me ya aje kenan? Gobara. Me ya haɗa 'ya mace budurwa da shan magungunan ƙara ni'imar 'ya mace? Ba ta da miji, ita ba karuwa ba, ita ba mazinaciya ba. Da haka za ta sa kanta cikin ƙunci da bala'in da ba sai da ta ci ba. Haka su kansu matan auren sai ya zama abun ya wuce na ɗabi'a, ya zama shi ma addiction. Gashi kuma ya tabbata a bincike na zamani, waɗannan magunguna suna haifar da cututtuka daban-daban, tun daga cututtuka na ta zama kamar wato wata motsatsiya a wajen buƙatar jinsi, har zuwa cututtuka na cancer of the cervix, wato cutar daji a jikin al'aurata ko a jikin hantsarta ko makamantansu. Na san kun fi ni sanin wannan maganganun. Ana yaɗa ire-iren bayanai da hotuna da tallan ire-iren waɗannan magunguna da kayan ƙarin ni'ima na mata a tashoshin waɗannan abubuwa, wanda wannan ya haifar da tadmirul akhlaq, wato lalata al'adu da ɗabi'u. Yanzu za ki ga da dama daga cikin 'yan mata yanzu, yana da wuya yanzu ka ga 'ya mace budurwa, musamman mu dai a can inda muke rayuwa irin Zaria, Kano, Kaduna, ka gane asalin kalar fatar jikinta saboda tsabar shafe-shafe da whitenizing. Sai ka nemi hotonta tana shekarun baya sannan za ka gane me kalar fatar jikinta. Ko muna ganewa jama'a? A ina suke samun bayanai akan wannan canjin halitta da lalata tunaninsu? A waɗannan kafafen ne. Waɗannan kafafen sun taimaka wajen yaɗa ire-iren wannan sharorin. Da muna yara na san ka ga mace da ƙarin gashi wannan na doki, za a bi ta ne ana mata ihu, ana jifanta a cikin anguwa muna yara ƙanana. Amma yanzu sai ka ga ƙanwa kama da shi, ko kuma sai matarka ta anshi kuɗi a hannunka sai ma 'yarka baka sani. Sai ranar sallah kawai za a je sallah idi ko ka ga 'yarka da gashi irin na arna. Sunan shi kaza, sunan shi kaza. Ana nuna mun lokaci ya ƙare, amma laccan nan ko rabi fa ba a yi ba. To bari a gaggauta. Gaskiya ban ɗauka za ta ɗauki lokaci haka. Sannan akwai wato mummunan kwaikwayo da muka samu kanmu a ciki ga kafirai, muka zama muƙallidai gare su. Akwai kuma at-tajassus ala asrarin nas, leƙa asirin da mutane suke ciki, leƙen asirin abin da Allah ya hana a leƙa da yawa, da yaɗa asirorin mutane, da yaɗuwan wato ɓarna irin wacce da muka ambata a waccan lacca tamu ta maɗigo, da yaɗuwar ɓarna irin ta masturbation, da kuma ɓarna irin ta wato abin nan luwaɗi da makamantansu, da lalacewar al'adu. Haka sata ansan jarabawa ta yaɗu sosai ta hanyar yanar gizo. Yanzu akwai tashoshi na musamman wanda na ɓarayin ansa ne kawai. Za a baka account ɗin banki da za ka biya kuɗi. In ka biya kuɗi sai a aiko maka da dukkanin jarabawa da za a yi da amsoshin, sawa'un JAMB ne ko NECO ne ko WAEC ne ko NABTEB ko NBAIS ko menene. Na san galibi ɗalibai da suke jarabawa sun san wannan. Tun abin yana da tsada har ya zama da ₦50 ma sai ka samu. Saboda da akwai monopoly shi ma, amma yanzu an yi breaking monopoly. Kowa yana so ya samu ya yagi abin da zai yaga. Idan ana jarabawan NECO ko WAEC, ɗalibai sukan zama kullum suna riƙe da waya suna neman bayanai, suna biyan kuɗi ta account ɗinsu, ana aiko musu da satan ansa don su ci jarabawa. Haka Wannan hanyoyi sun taimaka wajen lalata alaƙa tsakankanin iyalai, miji da mata musamman. Allah kaɗai san iya auren da suka mutu a sanadiyar Facebook da WhatsApp, ko auren da ya zama kawai ana zaman doya da manja ne. Maimakon ki fira da mijinki ko kai fira da matarka, sai ka je kai ta fira da wasu mata a can wata duniya, ita ma tana fira da wasu mutane a can wata duniya. Wasu kuma har ya kai ga ɓarnar da ta wuce wannan. Har ila yau, a Facebook ta taimaka da ita da Twitter da makamantansu wajen impersonation. Mutane su dinga shiga cikin shaksiyar wasu. Mutum ya buɗe account ya sa mai suna da hoton wani wanda ba shi ba ne. Sai ga account ɗin shugaban ƙasa, account ɗin gwamna, account ɗin wani shahararren malami, alhali ba shi ba ne. Account ɗin wani babban mutum da aka sani. Wannan takadari da ya buɗe account ɗin ya dinga amsa sunan wancan, yana yin abubuwa a madadinsa. Taqammusu shakhsiyat. Haka kuma akwai lalata wato yarurruka. Yarurruka na mutane sun lalace gaba ɗaya, an samu adulteration na natural languages sanadiyar chatting da ake. Abubuwa da dama an canza musu spelling, an canza musu ma'ana, an canza musu suna, an canza yadda ake kallon su da makamantansu. Tun ana kyama abin har ya zama gama gari. Da zaran kawai an zo za a rubuta kawai salam ne kawai salam, maimakon salamu alaikum warahmatullah. Maimakon a ce kaza, sai a ɗauko wani emoji, wani ɗan hoto da zai wakilci wannan ma'ana. Sai ko a rubuta LOL, laugh out loud, ko wai na yi dariya da ƙarfi, maimakon a yi dariya. Kuga duk an canza ma'ana yadda mutane suke kallon rayuwa, kuma bai gushe ba, canjin yana shafar duk abubuwan da muke yi. A wata jarida a ƙasar Ingila mai suna The Guardian ta yi wani research kwanan nan. Ɗalibai ne 'yan makarantar boko a aji 6 na firamare da JS1 da makamantansu, wanda suke tsakanin shekaru 9 zuwa 15. Aka tara su, aka ba su takarda, kowa ya rubuta duk abin da ya ga dama, kawai shafi ɗaya, duk abin da yake so ya rubuta, sawa'un labari ne ko wani takaici ne ko tunani ko damuwarsa. Aka ba wasu ƙwararru a ilmomin harshe, suka tsaya suka nazarci waɗannan abubuwa. Da gaske abin da suke concluding shine cewa nan da shekara 70 ko ƙasa da haka, idan waɗannan suka zama dattawa kenan, za a daina yin irin wannan turancin da aka sani ana yin turancin Queen's English, za a daina yin shi gaba ɗaya. Saboda turancinsu gaba ɗaya suke rubutawa irin turancin chatting. Ina jin a nan idan akwai malaman makaranta, musamman iri na malaman da suke koyar da ɗalibai a sakandare ko makamantansu, za su shaida wannan, musamman idan kai malamin Ingilishi ko kana kulawa da makin Ingilishi ko Hausa a cikin jarabawa, za ka san irin takaicin da kake shiga na ganin yadda ɗalibai ba su iya mu'amala da harshe a rubuce ba. Maimakon su rubuta maka sentence wanda yake grammatically correct, sai su rubuta maka irin abin da suka ga ana rubutawa akan Facebook. Ba haka ba ne? To wannan yana nufin harshen su nan gaba irin wannan harshen. Da haka harsunan mu na ɗabi'a suna fuskantar haɗari, wanda kuma idan aka samu wato gintsewa tsakanin harshen da al'ummar, to duk abin da aka rubuta a harshen ba za su iya fahimta ba. Kenan littattafan da muke karantawa a yanzu da maganganun da muke ake recording, ta yiwu nan da shekara 30 ko 40 'ya'yanmu ba za su gane me muke cewa ba. Kuma za su ci gaba da magana da Hausa ko da Fullanci ko da Nufanci ko da Yarbanci, amma ba su fahimci irin namu ba. Kalla ki gani yanzu. Ɗalibai a makarantun firamare da sakandare ba sa iya gane Hausan Magana Jari, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, a littafin Edet, Chike and the River da ire-irensu. Wannan mu makaranta muna ɗalibai a firamare da junior secondary. Yaran yanzu ba sa gane Hausar ko Ingilishi. In kika saurari waƙar Narambaɗa yanzu, ba za ki gane me yake cewa ba, ko Shata ko Aliko, Aliyu ɗan ya ake ce mishi? Ɗan Dawo da makamantansu. Ba a gane, an fi gane na Ala da waye ɗayan shashasha ɗin ma mai sunan shi? Rarara ko Zango da makamantan waɗannan da suke tashe yanzu. Su ake ganewa yanzu ko? Ko wata mai zaƙin murya nan da ake zugawa, mai sunanta duk kun santa. Fati Nijar. Ai duk ƙawarku ce ko?
Tsoron Allah, ku faɗi gaskiya. Bari mu tsallaka wannan, ya isa. To ku ji, duk waɗannan suna cikin bala'o'i da ake fuskanta ba jama'a. Na rage wasu da yawa ne. Wannan daga cikin haɗarin da muke fama da shi a cikin amfani da waya. To abu na ƙarshe shine ina mafita? Mafita ta farko ita ce jin tsoron Allah. Kamar da Allah yake cewa, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Allah ya ce mun ja kunnan waɗanda aka ba su littafi gabaninku da kuma ku waɗannan al'umma cewa ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah nan shi za a gaya wa kowa ya ji tsoron Allah sai ya tsira. Tuna cewa lokacin da kike ɓatawa da abin da kike yi duka Allah ya sani, kuma yana da wakilan da suke rubutawa. Ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san idan da ke ha'inci da abin da ke cikin zukata. Sannan ranar alkiyama za a zo da littafin. Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ga sunan ayoyi jik wanda suke bayyana hadarin abin da zai faru idan ya zama littafin ka ko littafin kina cike da barna. Allah ka tsare mu. Har ila yau, da gaske abin da zai kawo mana mafita shine wajibi iyaye da hukumomi su tashi da aikin da ke kansu na tarbiyyar 'ya'ya. Dole ne iyaye maza da mata su kula da me yasa 'ya'yanku suke riƙe waya, ba ruwanku da abin da suke da ita. Me yasa kina da 'ya budurwa baki san waye sai mata waya mai tsadar tsiya ba? Wayar 70,000, wayar 85,000, kuma bayan wata 3 ki ganta da sabuwa. Ke ko baki bata wannan pocket money za ta tafi makaranta ba. Waye sai mata? Me take yi da ita? Wajibi ne a dinga checkmating me suke yi da ita. Na daga cikin ɓarnar da ban ambata ba a baya shine akwai ida'atul mal, kashe kuɗi da banza da wofi. Duk wayar da ka je ka siyo ta, to sunanta asara. Ya kamata mu san wannan. Goban ka mai da ta kasuwar waya sai ka faɗi. Balantana kuma in ka yi amfani da ita wata 3, wata 4, wata 5. Balantana kuma aka sace ko ta faɗi ta ci screen. Me zai sa ba za ki nemi waya wadda ta biya miki buƙatar ki kawai ta kira da amsawa da kuma ansan saƙonni ko bayar da su ba? In ya zama wannan shine kawai buƙatar ki, to ki tsaya iya nan. Dan kamar yadda na faɗa, kamar kasuwa ne, kasuwa gidan shaiɗan ne, haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Dawud da Tirmidhi. Da haka mutum bai shiga kasuwa sai in yana da buƙata. Shi sa manzo Allah sai ya ce kar ka zama kai ne na farkon shiga kasuwa, kar kuma ka zama kai ne na ƙarshen fita. Ya zama ke ce kaɗai online har ƙarfe 1 dare, kuma you are going to be the first person online ƙarfe 4 na dare. That's very serious. Manzo Allah ya ce za ka shiga kasuwa ka yi addu'a wata ke da matuƙar lada, kuma na da gaske waɗanda Allah yake san su suke burge shi, wanda suna cikin kasuwa ma suna salati, suna zikiri. Ya tabbata cikin hadisan Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ibn Majah. Dan haka ki ɗauka kamar kasuwa ne, ba kya shiganta sai kina da buƙata. Ko kuma misali mafi kusa kamar banɗaki, ba wanda yake shiga banɗaki sai yana da buƙata, fitsari ko kashi ko wanka ko makamantansu. Amma haka nan kawai ki shiga banɗaki ki zauna, aka ƙwalla miki kira, ina kike wance? Ki gani a banɗaki. Me kike yi? Wallahi ina zaune ne kawai. Za a fara tunanin ina za a samu malami mai ruƙuya ko likitan ƙwaƙwalwa. Ce wance fa tana da matsala. Idan amarya ce, miji zai fara tunanin to an cuce shi, an bashi mahaukaciya ba a gaya mai. Ce zama take kawai a bayi haka nan, ita ba mai sabon ciki ba, balantana ce tana zuwa ta ji warin masai. Ita ba mai gyaran abin nan tiles ba, balantana ce ta zo aiki na fittings a bayi. Ai ba na jin akwai wani mai hankali da zai ce bari ya je zauna a bayi haka. To haka wannan dandamali yake, in ba ki da wani abun yi ko, to kar ki je kawai, ba yi da amfani. Haka wajibi akan hukuma ta tashi wajen tantancewa da sanya firewalls wanda za su dinga sieving, wanda za su dinga tace me ya kamata mutane su gani. Mu ƙasarmu wata ƙasa ce wata ke maftuha ala misra'iha, buɗaɗɗiyar ƙasa ce, komai ka ga dama sai ka kawo, ka yi komai kuma ba komai. Najeriya ke.
Walillahi daruna. Amma ƙasashen da suka sa abin da suke yi, irin China, irin Saudi Arabia, kai hatta ƙasar Iran, suna da firewalls, wato kama a ce wata katanga ce ta ƙarfe wata ke tantance menene zai shigo, mai ba zai shigo ba. Ba komai za ka iya yi da wayar kama sai abin da hukuma ta ga ya dace a yi. Sannan kuma ya zama akwai arraqaba, akwai monitoring, ana duba me mutane suke yi, ka a ba su kawai su yin abin da suka ga dama, tarbiyyar su ta lalace, al'umma ta lalace. Saboda Allah yana cewa kullukum ra'in, manzo Allah yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan abin kiwonsa. Tun daga matar aure take gida da mijinta da shugaban ƙasa da gwamna da liman da dattawan anguwa da ciyaman, kowa da ke da wani a ƙasan shi, sawa'un ɗa ne ko almajiri ko mai koyon sana'a ko talakawan gari, sai an tambaye shi a kansu. Ku anfusakum wa ahlikum nar, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta, inji Allah. Sannan mutane su dinga zama suna wa kansu hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Su dinga zama suna lissafa, to wai me nake yi, riban me nake ci, abin da na yi jiya wanda ba daidai ba, ya zan yi na gyara shi? Mu dinga nadama akan ayyukanmu, mu dinga tuna faɗin Allah: a fasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haq. Kuna ganin kamar mun halice ku ne kawai ku zo ku yi wasan banza kawai? Al'abas shine abin da yaro yake yi. Yaro wanda zai zo ya ce zai gina gida na ƙasa, sai ya gina ya gina, kuma sai ya biya tattaka ya tattaka ya rusa shi, shine abas. Ko ya ƙera motar gwangwani sai kuma ya wurga ta a bola, wato shi bai da wani manufa a rayuwarsa. Ko ya faɗi ya ta kuka haka nan ba abin da aka yi mishi. Wannan shine al'abas, rashin manufa, wanda galibi mutane da ke shiga cikin waɗannan na'urori da wannan tunanin suke shiga. Wajibi ne a ba da muhimmanci wajen yaɗa ilimin addini, tarbiyyar addini, wanda duk inda ilimin addini ya yaɗu da tarbiyyar addini tana kashe fitintunu da dama, tana kashe bala'o'i da dama, domin ilimin addini shi ke raye zukatan bil'adama. In muka ce ilimin addini, muna magana akan abu ne aƙalla guda huɗu: Alƙur'ani, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ilmomin fiqhu da tauhidi. Wajibi ne a duk inda musulmai suke su ba da muhimmanci wajen karantar da al'ummar su wannan, maza da mata, yara da manya, babba da yaro. Kowa ya zama an dasa mashi Alƙur'ani a zuciyarsa, ya raya masa zuciya, ya haddace ko ya haddace abin da ya sawwaka, ya iya karatunsa kuma ya dimanci karanta shi, ya san sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta zama tana jagoranta sa zuwa ga yin addini irin na gaske. Sannan kuma ya san fiqhu na ibada da mu'amala, sannan ya san kuma tauhidi ɗayanta Allah. Aƙalla waɗannan guda hudun ilmomin nan na dole ne akan kowa da ke numfashi a matsayin shi na musulmi. Sannan wajibi ne malamai su miƙe da wa'azi da karantarwa da yin jan kunne, kamar yadda aka dinga jan kunne akan mata ku daina zuwa gidan boka, ku daina zuwa ana muku asirin koran kishiya. Alhamdulillah, da aka miƙe aka yi ta wannan wa'azin, galibin mata sun tuba. Yanzu mata ba sa yin wannan abu, walillahi alhamd. Allah ya saka ma ƙungiyoyin Ahlus sunna da suke ta irin wannan wa'azi da alkhairi. Ɗauka abin da aka yi a matsayin abu mai muhimmanci, kowa ya ta yi, sai mata suka ainihin rage wannan ɓarna. Kalli hijabi, lulluɓi da suturar musulunci da ta yaɗa a cikin mata. Me ya kawo haka? Wa'azi da ake ta yi da kulawar da malamai da iyaye suka bayar wajen ganin cewa dole kowace ƴa mace ta fita da sutura ta musulunci. Za ki ga har wanda ake goyawa da hijabinta, wata ma da niƙabinta. Da haka sai kowa ya koya, har ya zama ma yanzu ba wai addini ba ne kawai, al'ada ce. Ko kun san cewa a birane har Kirista suna saka hijabi? Wataƙila saboda nan garin Gombe garin duka musulmai ne ko? In ba gefen ku ba da yake da ƙabilu. Amma mu a inda muke rayuwa akwai ƙabilu, akwai kafirai. Sai ka ga mace da hijabi lafiyayye. Sai kun yi wata mu'amala da ita, sai ka ga sunanta Esther ko Cecilia ko Jennifer. In ka tambaye ta, ya kike saka hijabi? Ta ce, a saboda a gani da mutunci. Na lura marasa hijabi ba a mutunta su. Ko ganta da lulluɓi wanda za ta zama kamar wata mutum yake. Kun ga ai ya zama al'ada. To.
Wannan duka daga cikin alkhairan idan malamai suka tsaya akan wani abu suna ta wa'azi akan shi. Bayan wa'azi kuma a aikata shi a aikace, to dole sai an yi irin wannan wa'azi da aikatawa a aikace wajen ganar da mutane akan haɗarin da ke cikin na'urar salula ɗin nan. Wani abu da ke so na faɗa shi, yana da kyau mu san cewa za mu iya karkatar da waɗannan na'urori su zama suna mana aikin alkhairi maimakon ayyukan sharri ɗin. Alhamdulillah, an samu 'yan uwa da suke da wannan ƙoƙarin. A nan dole na ambaci wani abokinmu, Malam Umar Shehu Zaria, Allah ya saka mashi alkhairi. Yana daga cikin 'yan uwa Ahlus Sunna da suka ba da muhimmanci tun farko wajen cin moriyar waɗannan fasaha. Haka nan mu ma a makarantar mu ta Hadisi Salafiya mun juya irin wannan salon. Wurare da dama ana yin wannan. Akwai garuruwa ko makarantu islamiyyu ko ƙungiyoyi na musulunci da sukan yi irin haka. Ma'ana mu ma za mu iya ƙirƙirar wata tasha ko wani group wanda za mu dinga yin ayyukan alkhairi. Al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, taimakawa juna ta hanyar yi wa juna nasiha ko bayar da shawarwari, bayar da fatawa, yaɗa karatuttuka na malaman sunna, amsa buƙatu na kiran gayyatar wa'azi, hatta karantarwa ma a cikin waɗannan tashoshi ɗin. Sai zama Turawa sun yi shi dan a yi ɓarna, mu kuma sai mu juya shi zuwa ga alkhairi. Wanda yana daga cikin alkhairin addinin Allah. Ma'ana ai Bature bai yi mota don a huta a je masallaci ko a je ziyara ba, shi dai yayi ne kawai a hau a biya buƙata. Amma kai ka sai motar ka sai ka dinga yin aikin alkhairi da ita. To haka wayar da kika siya, za ku iya a islamiyya ku sai ku haɗu ku yi group, sai ku haɗa group na WhatsApp, ku sa ƙa'idojin cewa to a wannan group ɗin abin da za a dinga yi kawai shine kullum za a dinga aiko da hadisi. Wancan malama za ta dinga aiko da hadisi, ana karantawa, ana sharhi, ana tambayoyi. Kuna da wani malami da yake karantawa a unguwarku, sai a dinga ɗaukan karatukan ana yaɗa su ta wannan wajen. Ko wani malami a can nesa da kuke da alaƙa da shi, za ku iya sanya shi a ciki ya dinga ba ku amsoshin fatoyinku da suka shafi mata. Kuna da wani ƙwararren likita ko wata ƙwararriyar nurse, za ta dinga ba ku bayanai akan abin da ya shafi ɗabi'ar mata ta haihuwa da reno, sai ku sanya lambar ta a ciki, ku dinga mata tambayoyi, tana ba ku amsa. Sai zama ana cin moriyar abubuwan positively. Wannan na daga cikin hanyoyin da za a bi wajen rage waccan ɓarna. Za a iya buɗe wani aji na koyar da ƙira'a. Malamin ƙira'a ya zo a ɗauki muryarsa a saka, kowa ta je ta saurara, ita ma ta karanta a ji, a yi musu gyare-gyare, a koyar da su abin da ke ciki na tajwidin shi. Duk ana yin wannan. Hatta digiri yanzu ana yi akan intanet, ba wai karatu irin wannan. Mutum ya yi digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku yana zaune a gidan shi. Za ku iya buɗe wata kasuwa taku ta mata ta siyayya da siyarwa, wacce za a dinga sayar da kayayyaki wanda suke za su amfane ku, ko ku dinga ba da bayanai akan kasuwancin ku. Wancan tana yin ɗan wake, wancan na sayar da gwanjo, wancan kuma tana sayar da kayan yara da ake sa musu, wacce kuma ta iya dillanci ga masu sayar da kayan su za su da kayan ɗaki. Sai ku haɗa group, sai zama kasuwa ce. Idan kina da kaya a nan zaki tallata cewa akwai kaya kaza, akwai kaya kaza, wanda yake so ya kira lamba kaza. Ita kuma wannan ta ce to rana kaza ba za a samu ɗan wake ba saboda zan yi tafiya, kada a zo nema. Kin ga ta hutashe ku da yawon neman ɗan wake a rana a gidanta. Ko mun gane, duk za a iya cin moriyar shi, duk abin da kake tunani za ka iya sanya shi a ciki ka ci moriyarsa. Ya rage kawai ya zama muna da focus, muna da initiatives, wato muna da hangen nesa akan yaya za mu yi. Alherin Allah ya kai ga malaminmu Malam Muhammad Awwal Adam Al-Albani rahimahullah. A wasu shekaru can baya da ya waɗansu jawabai irin waɗannan, mutane gani suke kamar ƙarya yake yi. Har yake cewa hatta mai faskare zai iya cin moriyar fasahar zamani ɗin. Ma'ana duk inda ya je ya faskare sai ya ba da lambar shi. Ce idan ana nema na ga group ɗin da za a iya muni message. Ya san kwastomomin shi, ya san yadda zai hulɗa da su. Idan farashin faskare ya tashi, ya san yadda zai sanar da su. Mata masu yin sana'o'i irin ƙunshi da ake ma amarya, ko ɗinki ke da ceke, ko ke mai ainihin sana'a ne na saye da sayarwa, Za ki iya buɗe irin waɗannan platforms ɗin ya zama ta hanyar su kina yaɗa sana'a. Idan ke malama ce a anguwa, za ki iya haɗa group na matan aure waɗanda za ki dinga musu karatu da nasiha da koya musu yadda ake tarbiyyar 'ya'ya, sai ya zama muna cin amfanin abubuwan ta hanyoyi da suka dace. Wannan jama'a, 'yan uwa masu sauraron mu, wato summary ne na asalin wannan lacca gaskiya saboda Allah. Ban yi tsammanin za ta tsayi haka ba, kuma lokaci ya ƙure kamar yadda aka nuna mini, ya wuce awa 1 da na ce zan yi. Da haka ya zama dole in saurara. Ina addu'a alkhairi da fatan alkhairi ga mutanen wannan gari na Gombe. Babu shakka sun nuna mana ƴan uwantaka da zumunci. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗayan ku. Tun daga malamanmu, ƴan uwanmu na da'awa, a sahun farko akwai shi Malam Musa, Allah ya saka mashi alkhairi, da sauran wanda suke taya shi wannan ayyuka, su Malam Albani na Gombe da makamantansu. Duka muna musu addu'a alkhairi. Sauran ƴan uwa wanda suke ta kulawa da mu da ba mu kulawa, wanda suka zo suka saurari wannan karatuka tun jiya da yau, muna musu fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya ba su dama aiki da abin da suka ji na gaskiya. Allah kuma ya yafe mana mu da su kurakuranmu. Ubangiji Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin rahamarsa da tsirarsa. Ina addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi ga malaman sunna da ahli sunna na wannan gari da sauran al'umma. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Na addu'a Allah ya gafarta wa malamanmu da suka gabace mu, malaman sunna na nan ƙasar da waɗanda ba na nan ƙasar ba, waɗanda muka san su da wanda ba mu san su ba, muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya maye musu ladan ayyukansu, Allah ya maye musu zuriyarsu, Allah kuma ya ba su ladan su, ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya sa mu cika da imani idan tamu ta zo ƙarshe. Ina faɗa wannan magana nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
Mun saurari karatuttuka daga bakin Fadilatu Sheikh Malam Muhammad Kabir Akbar, wanda ya tattauna akan matsaloli da dama akan abin da ya shafi rayuwa da harkar GSM ga sabuwar matsala, wanda a shekaru 10 baya, ko mu ce 15 baya, idan an ce ga handset sai ka samu sai gidan wane da wance, sai kuma waɗanda suke da kuɗi ko kuma manya-manyan mukamai. Tun ana 3310, wanda yanzu idan ka sauka acaɓa ya kamata ka biya kuɗin acaɓanta ita ma saboda nauyinta. Da ita aka fara har zuwa ga yanzu yadda zamani ya kai ya komo. Jama'ar musulmi, mafi haɗura dangane da al'amarin wayar hannu ta fi duk yadda jama'a suke tsammani. Musamman malam ya yi bayanai dangane da abin da ya shafi illolinta, musamman ɗauki da kanka da waɗanda suka yi wannan ciwon nan. Wato ba zai gwada maka kan cewa al'umma sun shagaltu, sun shiga shauƙi, sun zamo addicted dangane da abin da ya shafi waya ba. Sai idan kana hawa yanan gizo za ka fahimci waɗannan matsaloli ɗin. Duk wani abu da ka gan shi an kawo shi a duniya, galibi na kan ce ana kawo shi ne ba da niyyar alkhairi ba, sai dai in kai ka musuluntar da shi. Yanzu waɗannan bututun magana da suke hannuna ba an yi su don mu zo mu yi karatu ba ne, ba an yi su don mu zo mu yi wa'azi ba ne ba. A'a, an yi su ne kawai saboda waɗansu abubuwa na buƙatuwar rayuwa, ba wai don addini ba. Amma ga su nan mun zauna muna karatu da su. Ya kawo matsaloli da dama na ruguza ayyukan mutane. Mutum zai yi sadaka, za ka ga ya miƙa sadakar kuma yana ɗaukan kanshi. Yana ba da sadakar da hannun hagu kuma yana ɗaukan kanshi a ga lokacin da yake bayarwa. Akwai waɗanda za ka samu malaman da suke bayani, za ka samu mutum ko sallah zai yi sai ya nuna zai yi sallah. ‘Yan kuntukurun kuma waɗanda ba su da kuɗi sosai, wanda ba sa sa data da yawa, sai ka ga mutum ciwon kai ya kama shi.
Ko zazzaɓi ya kama shi, sai ya aika 100 da zai sayi paracetamol, a sayo masa data, sai ya shiga ya ce, "Jama'a, gani nan a kwance," sai ya ɗauki kanshi, "Gani nan a kwance shajarar mazara, kusa ne a addu'a." Madadin ya sayi maganin da zai sha, to amma sai ya ɗauki kanshi ya tallata wa duniya, ka ga ya yi kwafe, ya yi sakare, ya yi warwas haka, yana gwada cewa yanzu yana cikin me wani hali na tajemu, bayi da yadda zai bai da lafiya, amma kuɗin iyakanta 100, to amma ya sa data ya yi wannan. To sai nake ganin akwai gidadanci a ciki. Wato kamar yadda Malam Kabiru yake faɗi, hatta ayyuka na ibada za ka samu mutum, ni ma abin da yake ba, in kana so ka ɗan yi dariya haka, in ka shiga waɗannan sai ka ga abin wani abun ya wuce hankali. Mutum ne zai zauna, ina ake kallo a addu'a misali a yadda musulunci yake so ko a kan ɗabi'un musulunci, abin da aka samu musulmi suna yi shine a fuskanci alƙibla, a fuskanci Ka'aba. Ko mutum dan ya gwada maka a Makkan yake ba wani guri ba, sai ya juyo, sai ya kalmashe kafa, Ka'aba tana bayan shi, sai ya haka. Tsakani da Allah addu'a yake yi, amma dan ya gwada mutane yana ina. Ko jama'ar musulmi sun gane wannan? Yanzu yana gwada maka yana Saudiya, domin ga shi ga Ka'aba. Yanzu yana ɗawafi, yana nunawa, yana ɗaukan kanshi, ko kuma a samu wata munasaba sai ya ɗauki hotunan sai ya ce, "To ga mu nan fa mun taso, ga mu nan a kaza, mun shiga kaza." Wani sai ya ɗauki abincin da zai ci da komai ya tallata wa duniya. Wannan ba ƙaramar haɗari ba ne game da al'amarin rayuwar kuma waɗannan mu kenan. Abinda Malam Kabiru yake magana, mu kenan. To me kake kaddarawa kuma 'ya'yanmu ya su kuma za su samu kansu a kai? Na biyu, rashin jin kai. Bisa ga abin da na ɗauka, akwai rashin tausayi da jin kai. Ba zai baka mamaki ba sai an kwantsama accident. Ana zuwa, madadin abin da ya dace a yi, a yi ceto, sai mutum ya ɗauki wayar shi, sai hau ɗiban ga wani na yana birgima, yana kaza, yana kaza. Ba zai taimake shi ba, zai tsaya ne ci gaba da viewing, yana zooming. A to wani na kai, zai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu na aka taka wani, Bahaushe, aka tafka wani mummunan accident a hanya kaza, ga ma mutanen kwance sharkaf cikin jini." Sai ka samu ba wanda aka taimaka, amma an ɗebi hotunan su. In ya gama kuma sai ce, "To Allah ya sawwaka, a sa su addu'a," sai ya ce wa direban su. Wannan ita ce ɗabi'ar da waya ta jawo mana. Mutum yana faɗowa daga kan bene, sai a biyo shi tun daga sama ana ɗauka, saboda kar a yi missing me ya faru. Ko kun gane? Sai ya gama saukowa sai a yada, to gashi nan tun daga faɗowar shi har yanzu yadda ya dabargwaje, to Allah ya sauwaka, sai a yi gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin haɗura da muka samu kanmu a ciki. Sannan kuma ya yi magana game da waɗansu matsaloli wanda bisa ga bibiya da kuma tattaunawar malamai yana da matuƙar haɗari da illa kamar haka. Yanzu misali, mu ɗauka ma baki ɗauki hotonki a batsa ba, baki ɗauki hoton shi kaza ba, amma kin ɗauki hotonki, eh, to akwai editing ɗin da ake yi wa hotuna. Duk abin da yake jikinki za a iya sa mofa, dasta, a goge shi daga jikinki, kuma a samu skin ɗin da ake buƙata ya yi concocting da asalin fatar jikinki, ya zama shi ne bayan an share rigarki. Ko kun gane wannan da kyau ko?
Yanzu hakan nan za ka samu wani kuma sai ya tashi sai ya koyar da yadda za a yi, kuma ya ba da uzuri. A na yi wannan ne ba don komai ba saboda jama'a su ga irin haɗarin da yake cikin al'umma. Wani zai ɗauki matarsa tana kan gado, bai dace a ce an ganta a cikin wannan sifar ba, sai ce ga nan matata an sa mata ruwa a sa ta addu'a. Wa ya sa ka? Na ji wani babban malami yana magana ƙarƙashin irin wannan, yake cewa galibi mutane ba sa gano illa na hasada da al'ain. Duk abin da kake sai ka sa a kan waya, to lallai kuwa akwai yiwuwar abubuwan da ka sa a gaba, hasada da bakar yawo da bakar ido da waɗansu za su yi maka maƙiyanka ya hana maka samun waɗannan abubuwan, domin Annabi ya ce al'ainu haqqu. Ko jama'a sun gane? Yara ne za ka same su, 'ya'yanka ne na cikinka, lokacin da suka yi maka kyau, suka ɗau wanka, suka yi kaza, sai a ɗauki hotonsu sai a sa, sai a ce ga 'ya'yana, kai Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Wani kuma sai ya zanto yana da kambun baka ko kambun ido, sai zanto mummunar wannan bakar abin nan nama da take zuciye shi ta rigayi abin da bakin zai furta, sai ka ga yaran sun kwanta reras ba su da lafiya, ƙarshe kai su zuwa ga mutuwa ko wani abin da ya kamata. Jama'a, ko kun gane haɗurar? To waɗannan fa sun fi shurin masaki. Waɗannan abin da ya shafi hasada, wasu kuma za su ɗauki 'ya'yansu, domin ba za ka gane ba sai ka dubi future, kamar yadda yake ba. Yanzu ai kana jin cewa wayewa ne, wani sai ɗauki ɗan shi a yanayin da bai dace a gan shi ba. Yaro ne tsirara, ko daga shi sai kamfai, ko ya yi wani abun barna. Yaro ne za a sa mishi taliya, jama'a, ya kai mudu guda, ya ci ya zuzzubar, wai abin ya burge shi. Sai ka ga ya ɗauki hoton yaron, sai ce kaga ɗan Ladi kenan, su ɗan Ladi manyan gobe. To wannan ɗan Ladi, lokacin da kai posting, to da yawa kuma sun yi sharing, sun yi liking, wani kuma ya yi ƙoƙarin dan ya amfani da wannan ya sauke hoton a nashi. Lokacin da ka shiga ka goge, shi kuma yana da copy na wannan. Gobe jibi sai ka ga yaron ya zamo masa illa, ko yarinyar hakan ta zamo mata illa, saboda an ɗauke ta tumbi a waje, an ɗauke shi tumbi a waje, waɗansu abubuwa da suka yi kama da wannan. Sai magana na ƙarshe da ya yi dangane da firewall, ma'ana katanga da galibin ƙasashen duniya ke amfani da su banda Najeriya. Su Najeriya manya. Mawɓe dare boje, mawɓe da futoje, tattare gangaje, jijiyaje, baɓɓaje, mana Najeriya ke. Najeriya ce komanmu, wato Allah kawai iya mana jama'a. Wallahi ba mu da gata kuma sai shi. Saudiya, lokacin da duk ka tashi za ka shiga wani yanar gizo, ko ya zanto akwai site ɗin da za ka shiga haramtacciya ce, kana soma shiga za a sanya maka danja cewa ba a shiga wannan. In ka yi ƙoƙarin ƙara shiga, za ka ji an bugo maka ita daram, ta dawo kulfa kulfa, ana warning ɗinka. In ka nace, sai dai ka ga askar a ƙofar gidanka, domin komarsu yana tsare. Amma nan yoto sabis ɗin ma yaushe ka same shi? Randa kuma Allah ya kaddara ka samu, to sai iya ta gani baba ya shaida. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin haɗarurruka da ake yi da su a cikin waɗannan abubuwa. Jama'ar musulmi, kamar yadda malam ya faɗa, a ƙashin gaskiya inda zai ɗauko maganganu dangane da abin da suka shafi haɗura da kuma wayar hannu da abubuwan da suke cikinta da kuma waɗansu softwares ɗin da Yanzu za ka saya, gobe za a sake su a duniya, kuma ka saukar da su su yi maka amfani akan wayarka. La tu'addu wala tuhsa. Yanzu har ya kai ga shi wanda ya ƙirƙiri mai Facebook yana da waɗansu abubuwa a gidan shi na tsare-tsaren cikin gida, wanda idan ya tashi abu kaza zai mata umarni ta yi kaza, a'a, mai abu kaza ya gasa burodi, kaza ya yi kaza, kaza ya yi kaza, kawai ya riga ya yi setting ɗinsu akan waɗannan mai ilimi na kimiyya da fasaha ta zamani. To wannan kan muka gani ko ƙahon muka gani, gangan jikin yana baya. To me muka shirya? Shine malam ya ba mu shawarwari. Babu abun da za ka shirya kuma da zai kai ga gaci sai tsoron Allah. Allah ka sanya mana tsoronka cikin dukkanin lamuranmu. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Jama'a, ina ganin wani wanda ya rubuto tambaya ko wani abun da ya kama da haka mun yafe masa. Allah ya saka da alheri da tambayar shi, Allah ba shi ikon wanda zai fassara mishi nan gaba. Amma su malam suna da hanya a gabansu da za su ɗauka insha Allah. Sannan kuma kun ji malam daman ya ce zai ta karkare a awa nawa? Awa 1. To na ga yanzu waɗansu sun yi hamma, sun yi salatin annabi ya fi nawa. To amma dai sai ku yi haƙuri bisa ga ne dan zarcewa da muka samu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya saka malam da alkhairi da shi da tawagarsa. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Waɗanda suka zanto suna da buƙatun waɗannan karatuttuka gaba ɗayansu za su same su a gurin gudanar da karatuttukanmu da ake yi na satika. Sannan kuma za su iya neman a kan Facebook, za su iya samun Da'awa and Relief Organization, za su iya samun wannan abun. Gashi na an ɗauke shi kai tsaye, maganar da nake jin da yanzu hakan nan ana gani na a ko'ina duniya. Don haka an yi wannan, kaga kenan madadin a kalli wani abu sai aka musuluntar da shi. Da haka duk abin da ya dace za ka samu an musuluntar da shi. Sai namban WhatsApp da za a iya samun waɗannan karatuttuka na malam da sauransu. Ban yi tsammani na fito da fefar ba, ban sani ba ko za a yi hanzarin rubuta. Da haka akwai group ɗin da wanda ne yake son group ɗin, ba surutu, ba jawabi, ba nagode, ba Allah ya saka muku da alkhairi, duk an yafe miki. Mun gane wannan da kyau ko? Me ake buƙata? Kawai ka rubuta namban wayanka da garin da kake, sai ka tura ka ce kana buƙata a sa ka a group ɗin nan da za a dinga turowa karatuttukan babban malamin mu Fadilatu Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria da karatuttukan ɗaliban shi su Malam Muhammad Kabir Asgar, su Malam Musa Minshawi, su Malam Musa Sahabi, su Malam ta WhatsApp za ku. Khalas, yalla insha Allah. Mun gane wannan da kyau ko? Karatuttukan su Malam Abubakar Mai Shago da sauransu dai, muna fatan wannan ɗin su za su iya zamowa sila na waɗannan karatuttuka. Sannan karatuttuka ne suka zo mana da shi kyauta, suka ce duk mai buƙata idan ya ba da memory shi za a ba shi karatun sadaka fi sabilillahi majjana. Wanda bai da shi kuma akwai mai memory da suke sayarwa da karatuttuka. To gashi kuma ga yadda al'amari yake. Da haka Malam Kabiru, nan gaba in kun zo ku shirya yin sati ko sati 2 insha Allah. Allah ya sa mu dace. Zan faɗi lambobin waya. 080, wanda ta ji ta sanar da wanda ba ta ji ba, domin ba za a yi ta cewa ban ji ba, ban ji ba. A'a. 080 38 49 93 54. Na biyu, ga wata ma, in ka baka samu waccan wato 080 79 92 7006, ƙarshen 7006. Waɗannan su ne a takaicen takaitawa. Zan kira Fadilatu Sheikh Malam Mustapha, Malam Mustapha ya fita? To, Malam Albani, ko akwai kalma ɗaya? Insha Allah. Yau. Sannan kuma za a tura da sunaye saboda ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. Da haka idan mace ne sai ta tura through WhatsApp, ba text zaki ba, through WhatsApp.
Malam Mustapha ya ce wai dan Allah a dubi girman Allah a rufa masa asiri.
To Malam Mustapha da Malam Albani mun ce ko suna da kalmomi, sun ce sun tuba sun bi Allah da manzon shi. A rufa musu asiri, ba za su ce komai ba, ta Allah rufa mana baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Jama'ar musulmi, da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya alkhairi da albarka cikin rayuwarmu da addininmu. Kamar yadda muka ce muku ƙarfe 1 muka abun nan, awa 1 muka so mu tashi. Da haka duk wacce ta yi nauyi ko nawa wurin komawa domin ɗora mijinta abinci ta ba shi haƙuri, saboda ba haka muka so ba, ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Assalamu alaikum. Akwai 'yar uwar ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara wannan gurin, Malam Musa Muhammad Jauro, wanda asali ɗan faɗa, amma dai sun ɗauke mana shi a Zaria, gaskiya ɗan wajajen nan. To amma yana da wata 'yar uwa wanda ɗanta ya rasu, wanda yake buƙatan ya je gida domin yi mata ta'aziyya bai same ta ba, amma yana buƙatar kafin su koma, domin yanzu haka za a iya kama hanya ne a tafi. Insha Allah za su haɗu ta gabashin masallaci na. Da haka sunanta Hajiya Hakama, in Allah ya so ta ji wannan saƙon, an ce tana gurin karatun nan. Da haka za ta iya samun shi a gaban masallaci domin su gaisa. Ina ganin malam babu wani. Wa hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.